Nan zuwa ƙarshen wannan bidiyo za ku san ababe da dama a kaina, domin na san da cewa dukkanku, ko kuma dai in ce da dama daga cikinku, suna kallon bidiyo na ne amma ba su san waye ni ba. Domin ku iya sanin wani abu a cikin rayuwata shine yasa na yi muku tambaya a Facebook a nan inda nake cewa ku yi min tambaya guda akan rayuwata. Mutane da yawa sun yi tambayoyi, don haka yau zan gwada ba da amsa ga wasu tambayoyi waɗanda aka yi min. Ba zan iya ba da amsa ba gaba ɗaya a cikin wannan bidiyo, wataƙila zan yi bidiyo na biyu. Za mu fara. Mai tambaya ta farko yana cewa a ina kake da zama? A yanzu ƙasar da nake ita ce ake kira ƙasar Cote d'Ivoire, amma ina jin da English ana kiranta ne Ivory Coast. Haka ne ake kiranta, ƙasar tana iyaka da Ghana ne. Kai wani yare ne? Yana nufin kenan wani yare ne nake. Ni Bahaushe ne, amma sai ga mutane da dama suna tunanin Hausa ba yare na ba ne na asali, kuya ne ne, alhali ni yare na na asali Hausa ce, iyayena Hausa suke, kakannina Hausa suke, kowa Hausa yake a wajenmu. Mai tambaya ta gaba yana cewa me ya kawo Turawa a Afirka? Ƙwarai, Turawa akwai abin da ya kawo su a Afirka. Ɗaya daga cikin dalilin da ya sa suka zo a Afirka, akwai lokacin da inda yankin Turai suka shiga cikin duniya domin su ga abin da ba su taɓa gani ba, domin su tafi bincike akan abubuwan da ke faruwa a wani yanki can na duniya na daban. Wannan ne yasa har suka zo suka kawo a nan Afirka. Da suka iso a nan Afirka sai abin ya ba su mamaki, ashe a cikin mutane akwai wata halitta da za ta iya kasancewa baƙa, ma'ana mu 'yan Afirka babbaƙu. Da suka gan mu suka yi mamaki sosai da kuma irin yanayin da muke rayuwa a cikin wannan lokaci. Domin lokacin da suka isko mu, ina nufin kakanninmu na da, lokacin da suka isko su sun ga cewa mutane ne ga sunan rayuwarsu bata bambanta ba sosai da dabbobi, da su da dabbobi ba za a iya bambanta su ba. Dukkansu suna rayuwa ne a cikin itace da dai sauran abubuwa, suna cin ganye, ba su da rayuwa irin ta Turai. Sai kuma daga baya suka ga cewa Afirka ƙasa ce wadda za su iya samun arziki a ciki sosai. Kai, mu tsaya a nan, idan muka ce za mu yi magana akan wannan za mu iya ɗaukar lokaci mai tsawo. Wannan yana cewa me ka fi so a duniya, Allah kuma ya baka shi. Abubuwan da nake so a duniya suna da yawa sosai. Zan gaya muku guda ko kuma in ce guda biyu daga cikin abubuwan da na fi buƙata a lokacin da nake yanzu. A yanzu Uzairun da kuka sani, lokacin da nake wannan bidiyo, abu biyu ne na fi buƙata. Abu na farko shine na kasance na yi aure. Abu na biyu, wannan ba ma sai na gaya muku shi ba. Mai tambaya ta gaba yana cewa wane ne kai? Ni ne Uzairu. Ok, tambaya ta gaba yana cewa me ya jawo hankalinka ka fara wallafa bidiyo na wayar da jama'a game da rayuwa? Kenan abin da ya sa na fara wannan bidiyon da nake irin na wayar da kan mutane. Abu na farko ne da ya fara jan hankalina akan wannan shine na ga cewa gaskiya da na dubi sauran al'ummomi, musamman waɗanda ke ƙasar Turai, irin su masu yaren French da yaren English da dai sauran yaruka, sai na ga cewa a cikinsu suna da mutane waɗanda suna bidiyo irin waɗanda nake, ma'ana suna bidiyo akan ba da shawarwari akan rayuwa, bidiyon da suka shafi zamantakewa da dai sauransu dai. Amma a cikin al'ummar mu ta Hausawa ban taɓa ganin wani ba wanda ke irin waɗannan bidiyo. Ni dai a lokacin da na fara, abin da ma yasa na fara shine kasancewar na ga babu mai yi, alhali kuma Hausawa suna da yawan gaske a cikin duniya. Idan ya kasance babu mutane masu irin wannan bidiyo, sai na ga cewa wasu za su ci gaba da yin abubuwan da ba su dace ba. Domin yanzu na tabbata da mutane da dama rayuwarsu ta canza ne sanadiyar bibiyata da suke, sun koyi ababe da dama waɗanda shekarun baya ba su sani ba. Kenan kun ga ta dalilin bidiyoyi na mutane sun koyi ababe da dama sosai. Wannan ne dalili na farko da ya sa na fara bidiyo, saboda na ga cewa babu mai yi, kuma na samu yaƙinin cewa idan na fara tabbas abin zai samu karɓuwa a ko'ina, mutane za su canza rayuwarsu da dai sauransu dai. Tambaya ta gaba ya ce kai ɗan asalin wace ƙabila ce? Ni Bahaushe ne, ƙabila ta ita ce Hausa. Tambaya ta gaba, me kake da burin zama a rayuwa? Abin da nake da burin zama tun ina yaro, abin da nake mafarkin zama a cikin rayuwata ba wuce na kasance babban masanin kwamfuta ba, abin da ya shafi kowane ɓangare na kwamfuta, abin da ya shafi ƙirƙirar website da application, abin da ya shafi hacking da dai sauran abubuwa. Ni duk irin waɗannan ababe ne ke birge ni. Na san da cewa dukkan ku ba ku sani ba, ko kuma in ce dai da dama daga cikin ku ba su sani ba, amma ni baya ga bidiyon da nake ina ma wannan aiki a ganga, amma ban taɓa ba ku labari akan wannan ba. Idan ina bidiyo na, ba bidiyo kaɗai ba ne nake a ganga, ina koyon kwamfuta a kowane lokaci. Shine ya sa ma Mahaifina yana ganin cewa ina ɓata lokaci na ne akan kwamfuta, alhali shi kuma bai san abin da nake ba. Akwai wata rana lokacin da na so dai na fahimtar da shi, na ga cewa bai gane ba. Irin ka san idan mutum bai da yanayin rayuwa ɗaya da kai, to ko da ka yi ƙoƙarin fahimtar da shi abin da kake, ba zai taɓa fahimta ba. Amma kai daga lokacin da ka san abin da kake kuma kana da yaƙini akan wannan, ci gaba da yi kawai. Tambaya ta gaba ya ce, don Allah shekarunka nawa? Shekaruna tsakanin 18 zuwa 21. Tsakanin 18 zuwa 21, a nan ne za a samu shekaruna. Kun san a cikin rayuwa kada ka bari a san ka da yawa, kada ka bari a san abubuwa da dama a kanka. Ok, tambaya ta gaba yana cewa menene sirrin ci gabanka a rayuwa? Sirrin ci gabana kuma me ma? Gaskiya ban da wata amsa wadda zan iya bayarwa akan wannan, amma ni ne na san da cewa mutum ne wanda ban da matsala da mutane, ina rayuwa mai kyau da mutane, ina da mu'amala mai kyau tsakanina da iyayena da ma sauran mutanen da muke mu'amala da su. Idan kuka tambaye su sai su ce gaskiya ni mutum ne mai sauƙin lamurra, kuma ina ba su su ma shawarwari akan rayuwarsu da dai sauransu dai. Amma wai takaitaccen abin da ya sa na samu ci gaba a cikin rayuwa, gaskiya ban sani ba. Abubuwan suna da yawa sosai, don haka ban san wani abu ba ne ya kasance sanadiyar haka. Mai tambaya ta gaba yana cewa duk da cewa an riga an yi maka wannan tambayar, me ya ja hankalinka har ka fara wannan sana'a? Please ƙarin bayani. Ƙarin bayani, a farko dai na ba da dalili guda ne wanda ya sa na fara irin wannan bidiyo, na cewa mutane suna buƙatar irin wannan bidiyo kuma babu mai yi a cikin al'ummar mu ta Hausawa. Kuma ko kun lura yanzu lokacin da na fara yi sai na ga mutane da dama su ma sun biyo ta baya, su ma suna ta yi. Kun ga kenan abin ya fara samun karɓuwa a ko'ina. Abu na biyu kuma da ya ja hankali na na fara irin wannan bidiyo shine, ma'ana ko da na mutu, ko da a yau an ce babu Uzairu a cikin duniya, na san da cewa ba za a taɓa mantawa da ni ba. Wannan har abada ba za a taɓa mantawa da ni ba, domin na bar abin da duk wanda ya kalle shi, akwai ma da dama daga cikin mutane za su yi mai addu'a ne, ko da babu ni a raye sai su ce gai gaskiya wani Allah ma albarka dai sauransu dai. To tsaya ka yi tunani, kana cikin kabari ana cewa Allah ya ma albarka, ko ina ana taima addu'o'in ƙwarai a ko ina. Me yafi wannan daɗi a ce babu ka amma kuma kana ci gaba da rayuwa a cikin mutane? Wannan abu mai daɗi ne sosai. Wannan yana cewa a rayuwa kowane aiki kake yi dole akwai ƙalubale a cikinsa. To wani irin ƙalubale ka fuskanta ko kake fuskanta a cikin wannan aiki naka? Ƙwarai tabbas a cikin rayuwa kuma wani irin aiki ne kake akwai ƙalubale. Idan ma wannan aiki babba ne ko ƙarami, za ka iya samun wani ƙalubale a ciki. Ni ƙalubalen da na samu lokacin da na fara shine rashin kayan aiki. Lokacin da na fara bani da wata waya mai girma sosai da zan iya ɗaukan bidiyo masu kyau. Kun san wani abu? Duk bidiyon da kuke gani nawa ba wai da na'urar ɗaukar hoto ba ne nake yin su, a'a, da wayata ce nake yin su, kuma duk da haka kun ga cewa bidiyon suna kyau sosai. Lokacin da na fara ban da waya, ban da wannan abu da kuke gani gashi, ban da komai, ban ma san ma ta ya zan yi ba, ban da kwamfuta mai ƙarfi. A taƙaice kayan aiki na ba na musamman ba ne lokacin da na fara. Sai kuma na tuna da wani abu, na ce idan na daina don wai ban da kayan aiki, to ta ya zan ci gaba kenan? Mutum duk kayan aikin da ke gare ka kuma duk aikin da kake son yi a gaba, ko da waɗannan kayan aiki ba su isa ba, to ya kamata ka fara wannan aiki daidai da kayan aikin da ke gare ka. Haka ne na yi, na fara kaɗan kaɗan, yau gashi alhamdulillah na samu duk abubuwan da nake buƙata. Duk da cewa yanzu ina buƙatar ƙarin kayan aiki, amma ina kan hanya kuma na tabbata da cewa zan iya samun su gaba ɗaya. Ƙalubale na biyu da na fuskanta shine mahaifina ganin yake ni duk wannan abu da nake shirme ne nake. Ƙwarai wannan bidiyo da nake wanda ku yana birge ku kuma kun canza rayuwarku ta dalilin bidiyo na, shi mahaifina ganin yake ɓata lokaci ne, ganin yake shirme ne nake. Nayi na yi ƙoƙarin fahimtar da shi, na ce bari dai na bari kawai, tunda shi ne mahaifina, shi yana ɗaukar cewa shirme ne nake. Ni na san da cewa ba shirme ba ne, kuma kun san da cewa ba shirme ba ne. Kawai na ci gaba da yi kawai, wannan ne kawai. Har ma akwai lokacin da ya amshe min kwamfuta ta tsawon wata guda bai bani ita ba, domin gani yake a kowane lokaci ina tafiyar da lokaci na ne akan kwamfuta ta, bana sauran shiga barci da dai sauransu dai. Don haka sai ya karɓi kwamfuta ta. A wannan lokaci ne inda kuka daina jin labari na kwata-kwata. Ga waɗanda ke bibiya ta tun farko, kun san akwai lokacin da na yi inda na daina bidiyo gaba ɗaya kuma kuka daina jin labari na. A wannan lokaci kwamfuta ta ce na rasa. Kasancewar kuma ni da kwamfuta ta ce nake editing, kenan ko da na ɗau bidiyo da wayata Babu ta yadda za a yi na editing ɗinsa. Ƙalubalen suna da yawa, amma za mu tsaya kan waɗannan guda biyu kada bidiyon ya tsawo sosai. Wannan yana cewa, wani kalar abinci ka fi so a rayuwarka? Wannan ma tambaya ce. Yana da gaskiya domin na ce ku min tambaya akan rayuwata. Kalar abincin da na fi so, ok, ku saurara. Abincin da na fi so shine idan ka ɗau banana, sai ka ɗau madara mai sanyi, sai ka yayyanke banana ka saka a cikin madara, sai ka jujjuya. Wannan abinci ku gwada, na san da cewa wasu za su ɗauka kamar ƙazanta ce ko kuma wani abu, amma ku gwada za ku ga cewa abu ne mai daɗi kuma abinci ne mai ƙara lafiya sosai. Sai abinci na biyu da na fi so shine kaza. Wannan yana cewa, salam barka, ya zan yi in kawo maka ziyara? Ina yin ka Allah ya ƙara basira, amin amin. Yadda za ka kawo min ziyara, na san ya ma sunansa. Ok, takan iya wa ɗan Nijar ne ko kuma yana na ƙasar Cote d'Ivoire ta hanyar duba da sunansa. Amma ni duk wanda ke so ya kawo min ziyara, ni a buɗe nake, ƙofa ta a buɗe take. Akwai wani yana a nan ƙasar Cote d'Ivoire, mun taɓa haɗuwa ni da shi sau guda, da ma ya ganni ya yi ta mamaki, ya ƙi yarda cewa ni ne, abin ya bashi mamaki sosai. Ok, kenan wannan dai nuna muku cewa haɗuwa da ni abu ne mai sauƙi, duk da cewa da dama daga cikin ku ba mu a cikin ƙasa guda, amma na tabbata da ce a cikin ƙasa guda ne muke, da tun da jimawa mun sha haɗuwa a ko'ina. Wannan yana cewa, a wane state kake a Niger? Yin bidiyo sana'a ce ko kawai kana nishaɗantar da mutane ne? Ok, Niger ina cikin jihar Tawa nake. Kuma zancen cewa yin bidiyo sana'a ce ko kuma kawai ina nishaɗantar da mutane ne, gaskiya ni na fara wannan bidiyo ne ba wai kawai don da samu kuɗi a ciki ba, a'a, na fara ne da niyyar taimakon al'umma a cikin rayuwarsu. Sai kuma akan wannan na ga cewa wata hanya ce kuma ta samun kuɗi, domin YouTube duk bidiyon da nake sakawa a YouTube ina samun kuɗi a can. Kenan ban fara da niyyar cewa zan samu kuɗi ba, sai kuma gashi ina ta samun kuɗi akan waɗannan bidiyo da nake. Kuma a nan zan gaya muku wani abu, duk wanda ke da niyyar fara irin waɗannan bidiyo da niyyar cewa wai zai samu kuɗi, ba zai taɓa yin nasara ba. Wannan gaskiya ce nake gaya muku.